Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu za mu tashi karatunmu na Ramli mataki na 9. Wanda kusan wannan shine kusan za mu ce ƙarshen wannan application. Wanda duk masu buƙatar application ɗin suna iya kirana domin su same shi. Mun haɗa karatukan masu muhimmanci da yadda ake zuba ƙasar da dai duk yadda mutum zai gane domin ya koya wannan ilimi da izinin Allah. To suna iya kiran mu a 08109988689. A wannan za a gan shi cewa mataki na ɗaya ne, to amma a kan shi za mu yi karatu mataki na 9. Yanzu za mu yi karatu ne a kan gidaje. Misali, kowace ramli tana da gidaje. Yanzu misali mu ce mu ɗauki, bari mu yi amfani da wannan application ɗin. Misali mu ce mun samu Ummahatu Murayya, Iskafi, Kausaji, Nasara Karija, mun haife ƙasa. To abin da ya kamata a sani, wannan gidan ɗaya ne, gidan biyu ne wannan, wannan gidan uku, wannan gidan huɗu, gidan biyar, gidan shida, gidan bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. To ita ramli tana da gidaje guda 16 ne, kamar yadda ga su nan. To wannan na wayan shine asalin zubin ƙasa, takwas a nan, huɗu a ƙasansu, biyu a ƙasansu, ɗaya a nan, ɗaya a nan, ko kuma ɗayan a nan, duk inda ka ajiye shi. To kowane gida yana da abin da ya ƙunsa, wanda dole ne sai ka san shi in dai kana buƙatar karatunka ya ci gaba yadda kake so. Insha Allahu bari za mu buɗe wani application domin mu yi karatun a ciki. Za mu buɗe wannan application ɗin mai suna Bugun Ƙasa. To kamar yadda muke gani, ga application ɗin ya buɗe, ga yadda cikin shi yake. To bari mu zuba ƙasarmu, bari kawai mu haɗa. To karatun da za mu yi a nan shine ba wannan karatun za mu yi ba, a'a, mu zo ƙasa ga inda karatun da za mu yi a nan. Wannan shine karatunmu na yau. Wato kamar yadda nuna muku a waccan ƙasar, kowane gida da abin da yake wakilta. Kamar yadda nan aka rubuta gidan ɗaya shine gidan rayuwa. Gidan ɗaya yana wakiltar rayuwa, kamar misali nan inda Kausaji yake, gida ne na rayuwa. Sai gidan biyu shi kuma yana wakiltar dukiya. Wato gidan biyu gida ne na kuɗi. Wannan karatun haddace shi shi yafi, don wallahi in ba wannan ma ba lalle ne ka iya bincike akan rayuwar mutum ba. Maganar gaskiya kenan. Dole sai ka haddace. Gidan biyu gidan dukiya ne. Gidan uku gidan 'yan uwa. Gidan huɗu gidan iyaye. Gidan biyar gidan 'ya'ya. Gidan shida gidan rashin lafiya. Sai gidan bakwai gidan aure. Sai gidan takwas gidan tsoro, tsoro da mutuwa. Sai gidan tara shine gidan tafiya. Sannan sai gidan 10 nan ne gidan mulki. Sai gidan 11 nan ne gidan buri, duk wani buri na mutum to a nan yake. Sai gidan 12 nan ne kuma gidan maƙiya. To mun tsaya a gidan 12 a cikin application ɗin. Gidan 13 shi kuma yana wakiltar mai tambaya ne. Nan ne gidan mai tambaya. Gidan 14 nan ne gidan wanda ake tambaya. Wato nan kenan gidan naƙiya. Sai gidan 15 nan ne gidan wato malam, gidan hukunci. Sai gidan 16 shi kuma ƙarshen al'amari. Ina fata ana fahimta. To abin da ya kamata mutane su haddace shine gidan ɗaya gidan rayuwa, gidan biyu gidan dukiya, gidan uku gidan 'yan uwa, gidan huɗu gidan iyaye, gidan biyar gidan 'ya'ya, gidan shida gidan rashin lafiya, cuta kenan, gidan bakwai gidan aure, gidan takwas gidan tsoro da mutuwa, gidan tara gidan tafiya, gidan 10 gidan mulki.
Gidan 11 gidan burace-burace. Gidan 12 gidan maƙiya. Gidan 13 gidan mai tambaya. Gidan 14 gidan wanda ake tambaya a kan shi. Misali, gidan 13 kai da ka zo binciken, gidan 14 kuma wanda ka zo a yi mai binciken, to nan ne gidan shi. Gidan 15 kuma gidan hukunci. Gidan 16 shi kuma ƙarshen al'amari. Ana fahimta? To wannan shine abin da za ka haddace a cikin jadawalin wa'innan gidaje insha Allah. Wannan shine mataki na tara, wanda na goman za mu ɗora yadda ake zuba ƙasa, sannan kuma na 11 mu nuna yadda ake fara hukunci da ita a cikin application ɗin da izinin Allah insha Allah.